Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala wanda cikin iyawarsa da tausayinsa da kuma amincewarsa ya sake ara min rai da lafiya na sake dawa a cikin wannan shiri na Muradin Zuciya. Inda muka samu wannan labari daga alƙalamin Asmina Ziyan wanda ta yi masa laƙabi da Bakin Ganga. Da fatan Allah ya amfanar da mu da alkhairan da ke ciki, aka san haka kuma Allah ya yafe mana. Marubuciyar ta fara labarinta ne kamar haka. Kuka take yi mai girman gaske ba tsayawa. Cikin sanyin murya ya ce, "Haba Zina, ni fa mijinki ne to be, menene damuwarki?" Yana ƙoƙarin taɓa ta. Cikin wata murya mai kaushi da fusaci ta ce, "Kar ka taɓa ni Tahir, ba ni kayana." Babu musu kuwa ya miƙa mata. Sannan ta sanya don kare tsiraicinta. Gabanta ya dawo ya ce, "Zina, kukan nan bai kamace ki ba. Shaidu ne ya rage mana kawai. Idan baki manta ba, sadaki na na hannunki. Kuma ba zan taɓa wulaƙanta ki ba saboda ni ne na karɓi budurcinki." Cikin kuka ta ce, "Tahir, na tsane ka, ba na son jin maganar ka. Maganar wulaƙanta ni ka ajiye shi a gefe. Amma na san kowace amarya da ango suna ɗaukin daren amarcinsu ne saboda wannan. Menene kima ta a daren, Tahir? Bayan ka lalata shi tun a waje, ka sanya yake ta hanyar da Allah bai lamunce ba." Ya ce, "My first lover, ki fahimce ni, wallahi son ki ne, kuma ba canji, ki yarda da ni kin ji?" "Dakata Tahir, kar ka yaudare ni, zuciyata tana dab da bugawa. Me kake nufi Tahir, bayan ka yi min muguwar illa ta hanyar raba ni da abin da tun ban san mutuncinsa ba ake tattalan min shi, tare da killace shi, amma cikin 'yan mintuna ka lalata min komai?" Ya ce, "Zina, kaya na fa na lalata, don haka." Cikin tsawa ta ce, "Dakata Tahir." Haka ta fice da sauri. Kiran sunan da Tahir ya dinga yi amma ko a jikinta. Ta miƙe hanya, dafe kai kawai ya yi tare da takaici akan rashin wayewar Zina. To menene a wannan? Danna motarsa kawai yayi, shi ma ya tafi. Da ƙyar ta samu a ta sahu ya kai ta unguwarsu. Hankali a tashe ta shiga gida, cikin sa'a kuwa mamanta na toilet. Ta fara ɗakin ta tare da kullo ƙofar ɗakin, ta baje akan katifa tana kuka. Har wuraren ƙarfe 6 na yammaci ma bata ga 'yarta ba. Hankalinta duk ya tashi domin dai ta san 'yar tata iya daɗewarta ƙarfe 5:30 ne. Wayarta ta ɗauka ta jawo don ta danna kiran Zina, amma ta ji a kashe a da ta furta, "Lafiya kuwa?" Fitowa ta yi ta tambayi Lawali mai gadi. Cikin sakin fuska ya ce, "Kai, ai Zina na ciki tun ɗazu." "Tana ciki?" ta sake tambaya. "Lallai Hajiya, na ganta." Juyawa ta yi a ranta tana tabbatar da ba lafiya ba, domin wannan ba halin 'yar tata bace. Cikin sauri ta tura ɗakin Zina tare da furta, "Subhanallah, lafiya kuwa?" Da ƙyar ta iya ɗagowa, murya na karkarwa ta ce, "Ma, mara ta ke ciwo." Jawo ta jikinta ta yi ta dafa goshinta, ta ji yayi wani azababban zafi. Ta ce, "Ya salam, sannu Zina ta, amma abin ya canja miki salo tunda ai jiya na ga kin yi wanka." Gabanta ne ta ji ya buga. Kenan ma na kallon shige da ficenta kenan, tunda har ta san lokacin da ya kamata ta yi period da kuma lokacin da ta gama. Duk a cikin 'yan sakanni ta yi wannan tunanin, da ƙyar ta iya cewa, "Eh ma, jiya ne." Numfasawa ta yi ta ce, "Bara na kawo miki magani." Ƙara shigewa jikin mom ɗin nata ta yi ta ce, "Ba na sha, kada ki bani, amai zai sanya ni, kin ji momi na?" Ta ce, "Zina, jikin naki yayi zafi sosai, ki yi haƙuri, na san ba kya so, amma lafiyar ki ne kwanciyar hankali na, kin ji?" Shiru ta yi alamar za ta sha. Kwaf da maganin ta ji ta ɗauko mata da kanta ta bawa 'yar tata. Sannan ta kai dubanta ga rigar Zina wanda jini ya ɗan ɓata kaɗan. Ta ce, "Je ki yi wanka ki gyara kanki, ina ga al'adar ki ce ta rikice." Hankalin Zina ya yi mugun tashi, da ƙyar ta shiga ban ɗaki ta sake fashewa da kuka sosai. A ranta tana ayyana wankan janaba za ta yi a gidansu ko kuwa na menene. A fili kuwa cewa tai, "Tahir, ka cuce ni." Sannan ta ci gaba da yin wankan nata. Tana karewa ta saka rigarta tare da ƙara bin katifa domin ita gani take yi motsi kaɗan zai sa mata gano ta. Bayan magariba Tahir ya zo gidan, cikin girmamawa suka gaisa da ma. Ya so su haɗu da Zina, amma ta ce wa ma jikin nata har ɓari yake yi saboda tsabar sanyi. Dole Tahir ya haƙura. Bayan sati 2 har lokacin jikin nata babu sauƙi. Tahir ne ya ce lallai a lokacin sai sun je asibiti. Zina kuwa kuka ta fasa masa mai sauti, ta kuma dage akan ita ba za ta je ba. Mace ta ce, "Tahir, bari na shirya sai mu je dukanmu." Cikin Zina ne ya murɗa, a firgice ta faɗa ban ɗaki ta yi mintuna kafin ta fito. Dukawa ya ce, "Ma, ba sai kin je ba, duba da yanayin jama'a babu lafiya. Ni nan na isa komai, kuma ko ba wani abu Zina ƙanwata ce." Mace ta ce, "Zina, je kin ji?"
Dube ni, ni ma ciwon naki ya ramar da ni, kuma Tahir duk ya bar aikinsa, lafiyar ki kawai muke nema a yanzu. Hawaye ne ta ji tare da tausayin ma ɗin ta fala cikin zuciyarta, sannan ta miƙe. Gaba ta yi yana biye da ita har suka isa farfajiyar gidan. Mota ya buɗe suka tafi, kowa ya kau da kai gefe yana cin magani. Can kuma ya yi fakin tare da cewa, "First love, wai menene haka? Dukkin wani firgicewa abin nan. Ba fa wani tambari ne a goshinki ba. Ballantana ki ce nuna ki ake yi. Sannan kuma babu wanda ya sani illa mu. Kuma mu ne da junanmu, don haka ki saki ranki." Kallonsa ta yi ta ce, "Tahir, sau nawa zan gaya maka bana son maganar ka, don Allah ka ƙyale ni. Ta yaya zan yi amanna da bakin ganga bayan da kwatankwacinsu ne aka yaudare ni ta hanyar raba ni da kimata da kuma martabata?" Ya ce, "First love kenan, na ga har yanzu kina kan fushi da ni ko? Amma ni ban ga rashin kima ko martabata a tare da ke ba, saboda babu abin da ya canja a son ki a rayuwata. My first love, wallahi har yanzu ina son ki." Ta ce, "Na ji Tahir, mu je, kar ka ɓata min lokaci a karo na biyu, domin hadisan maza kullum sabbi ake rawaitowa, wanda ko shakka babu haddace su na da wuyar sha'ani, kuma barazana ne a duk lokacin da suke yunkurin kaiwa ƙwaƙwalwa farmaki." Shiru yayi, amma a ransa kamar ya shaƙe ta, domin shi baya son kafiya. Haka ya ja guntun tsaki ya tada motar. Wani asibiti suka nufa, ya yi sa'a kuwa ya samu Dr. Anwar. Haka suka gaisa, sannan ya yi masa bayani akan Zina. Tambayoyi ya fara yi mata kamar yadda doka ta tanada. Sannan ya bata gwajin malaria, amma kuma bata da ita. Nan da nan aka yi wasu nau'ukan test ɗin, duka normal. Doctor ne ya ce, "Kin ce baki da aure ko?" Ta ce, "Eh doctor." "Ki yi haƙuri, zan ƙara ɗibar jininki na yi miki gwajin pregnant test, saboda ni kwata-kwata ban ga matsalar ki ba." Ta ce, "Ok, babu damuwa." Ɗiba ya yi sannan ya ajiye. Bayan likita ya gama gwaje-gwajensa ya tabbatar da cewa akwai ciki, amma ba zai wuce sati 2 ba. Dokta ne ya zo tare da cewa, "Zina, gwajin ya tabbatar da akwai ciki." "What? Doctor, ciki fa kace?" Ya ce, "Kwarai kuwa." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gani ko Tahir, kaddar da nake nuna maka kenan. Amma kai baka gane ba, yanzu sai ka samu mafita." Ya ce, "Da Allah kiwo mutane shiru, kar ki tara mana jama'a. Shawara ɗaya ce kawai, a zubar da cikin nan kafin Allah ya kawo miki mijin aure." "Tahir," ta kira sunansa tare da tsaye da kwalla ta ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Zina kenan, kin san dai ba zan kai bazawara gidana ba ko? Lallai Tahir ka yi kuskure, kuma wallahi sai na haihu kuma a gidanka." Tare da ficewa daga ɗakin. Ɗaga murya yayi ya ce, "Ki yi shawara don har yanzu kina da lokaci. Eh, shine kawai mafita a gare ki," in ji Dr. Anwar ɗin. Hararsa ta yi ta ce, "Dokta mai zub da ciki, wannan ba yarenka ba ne. Don haka ka yi shiru, domin shi ya san wace ce ni." Sai kawai ta fita abinta. Amma hakikanin gaskiya tafiya ce kawai take yi ba tare tana gani mai kyau ba. Anwar ne ya ce, "Mutumina, yau fadara ta ci gida, don wannan ba ta da niyyar zubar da shi." Murmushin mugunta ya yi tare da cewa, "Anwar, na yadda da kaina, domin yadda na yi na kwanta da ita ban sha wahala ba, haka ma a cikin ruwan sanyi za a zubar da wannan cikin. Na san za ka iya Tahir, Allah dai ya baka wata sara nan gaba." Ya ce, "Amin kai dai. Anwar, bara na tafi, ba wasu tablet ɗin na kai wa uwarta." Dariya Dr. Anwar ya ce, "Shegen akwai taku." Sannan ya haɗo magungunan ya bashi. A guje ya shiga gidansu cikin tashin hankali yana tambayar ma ina Zina. A dururuce ta ce, "Lafiya kuwa Tahir? Ni ma ban ganta ba ai tun fitar ku." Kai ya dafe tare da cewa, "Ma ƙuruciya ke damun Zina, ruwa fa kawai aka ce za a ƙara mata. Amma ta zuro da gudu sai ka ce wata zautacciya." Tsaki ma ta ja mai sauti ta ce, "Ai da dukan ta kai kamar Zina a ce ƙuruciya." Suna haka sai ga ta shigo, ta fara yi mata faɗa sosai. Kallonta ta kai ga Tahir sai ya ɗaga mata gira, alamar su zuba su gani. Mafi sauƙi kawai ta aikata abin da yake so. Yawu ta haɗiye masu ɗaci a ranta ta ce, "Tahir kenan." A fili kuwa cikin rawar murya ta ce, "Ma, don Allah ki gafarce ni, wallahi shi ne." "Ai ba ni zaki bawa haƙuri ba, Tahir ɗin da kika wahalar shi zaki bawa haƙuri." Karanta ta kai gare shi sanan ta ce, "Kai haƙuri Tahir. Kar ki damu ƙanwata, gashi," tare da nuna mata yadda za ta sha. Sannan ya ce, "An jima zan dawo, kin ji?" Karɓa ta yi ta shige abinta tare da ayyana wani buri a zuciyarta. Kuma ta ɗauki alƙawarin ƙwatar wa 'ya'ya mata mutuncinsu akan sauran maza waɗanda suke keta musu haddi sanadin bakin ganga, domin tabbas su ne silar jan ragamar zuciya zuwa da na sani. Bayan magariba ne Tahir ya zo, amma ga mamakinsa jikin Zina ya yi ƙarfi sosai. A hankali ta gaishe shi tare da cewa, "Mu je falon baƙi." Mace ta yi dariya ta ce, "Kin gani ba, har kin samu sauƙi, amma ke sai kafiyar tsiya." Yaƙe ta yi mai kama da murmushi ta ce, "Mu je kawai." Suna zaune ya ce, "Kin sauke ra'ayin naki ne ko kuwa kina nan akan bakarki?" Ta ce, "Ina nan akan bakana Tahir." "Ba za ki zubar ba?" "Eh." Ya ce, "Zinatu kenan. Ki sani Idan ni kike zargi a matsayin uban cikinki, to kin yi kuskure, domin ni ba a budurwa na same ki ba. Zan taimaka miki ne kawai saboda abbanki kafin ya tafi Dubai ni ya bawa amanar ki. Shiga ɗaya kawai na yi miki, don haka ki je can ki nemo uban cikinki. Domin ni taimakon ki kawai na yi fi sabilillah. Kalamansa ba ƙaramin ɗaci suka yi a maƙogaranta ba. Cike da ɗacin rai ta shafa mara ta ce, na ji shiga ɗaya ka yi min Tahir. Amma ka yarda da cewa sinadarin jikinka yana yawo a cikin jikina ko? Ta yaya zan yarda bayan na san ba ni ne uban cikinki ba? Sannan ke kin san sakaka kike, namiji kawai kike jira ki kwashi ciki, me yasa baki ɗauki mataki ba? Hawaye ne ta ji sun zubo mata, sannan cikin muryar kuka ta ce, kai Iblis ne Tahir, amma sai na gwada maka cewa da mu kuke taka rawa, domin wallahi sai na rama. Matsowa dab da ita ya kura mata ido yana faɗin, kirama ɗin Zina sai me, gani mana kirama kin ji. Mari mai zaman kansa ta danna a fuskarsa tare da cewa mu haɗe a gidan ubanka gobe, sannan ta fice. Gefen kuncinsa ya dafa tare da jin zafin maganarta. A ransa ya ayyana cewa mata masu aji da ya yi wa haka ba su taɓa cin mutuncinsa ba sai wannan ƙaramar yarinyar da a wannan shekarar nema za ta yi kandi. Lallai sai ta yi kuka mai ɗacin gaske. Ficewa ya daga ɗakin kai tsaye kuma gidan Anwar ya nufa don kitsa wani buri nashi a kanta. Anwar yana ganin sa ya rungume shi tare da faɗin, menene ya faru da kai Tahir, dare fa yayi sosai. Cikin cije murya ya ce, Anwar, Zina ta raina ni, abin da nake so da kai shine gobe ka je gidansu da zummar ƙara mata ruwa. Bayan ka ƙare sai ka yi wa ummanta congrats na cewa ‘yarta na da juna biyu, daga nan sai mu nema wa kanmu mafita, ina fatan dai ka gane ko. Duk da cewa dare ne babu zafin rana, amma sai da gumi yake tuwa fuskar doctor, sannan ya ce, haba abokina, ka dai kokarta a zubar da cikin nan, ko babu komai kai da Zina jinin ku ɗaya, kar ka manta Tahir mana. A fusace ce, Anwar, ka aikata abin da na ce maka kawai idan har za ka yi. Gaskiya Tahir ka yi haƙuri, ba zan iya ba. Iska ya horo mai zafin gaske tare da cewa babu damuwa, amma za ka yi da na sani, kasancewar rayuwa sirri ce, kuma na fallasa abin da ta saƙa gare ka, don haka ka jira ni. Hakika hankalin Anwar ya tashi, domin dai ya san Tahir ba shi da mutunci ko kaɗan, amma yana nemar wa kansa tsari ne daga sharrin Tahir. Tahir daga nan gidan wani abokinsa ya wuce, kuma ya san abokin nasa mayan kuɗi ne, don haka ya je tare da yi masa bayanin komai. Dariya ya yi tare da cewa ƙarfe nawa kake so Tahir? Ya tsina fuska Tahir ya ce wurin ƙarfe 8 na safe. Ya ce oke, zan zo insha Allah. Bayan nan ya dawo gida cike da ƙunar rai, ya kwanta yana nazarin maganarta, can kuma ya zaro wayarsa ya kira ma, a sanye ya ce ma na fito ba mai sallama ba. Murmushi ta yi tare da cewa babu komai Tahir, ai duk mu ne, an gode sosai da hidima. Ya ce haba ma ki daina godiya mana, duba da Zina ƙanwata ce, ko babu ku ni ne zan zame matsayin ku. Nisa ta yi ta ce haka ne, Allah ya yi muku albarka. Ya ce amin ma. Sannan ya ce abin da ya sa na kira ki yanzu shine a fusace na fito wallahi, wai bata sha maganin ba zubarwa ta yi. Tafa hannu ta yi tare da salati ta ce kai wannan yarinya an yi kafaffiya, bar ni da ita kaji. Ya ce to ma, amma na roƙe ki kar ki yi mata faɗa, ki bari gobe cikin salama zan kawo doctor ya duba ta. Nature ɗinta ne haka kawai rashin shan maganin. Nisawa ta yi ta ce, to babu komai Tahir, zan ƙyale ta. Kuma shawararka ta yi min daɗi sosai. Ya ce babu komai ma, ai yi wa kai ne. Sannan ya katse tare da cewa da Tahir kike magana wallahi. A gefenta kuwa kuka take yi sosai har ta gode wa Allah. Sannan ta ji kanta na mata ciwo gefe ɗaya. Da ƙyar ta iya jawo wayarta ta danna, haske ya bayyana a screen ɗin, sannan ta yi searching namba mai ɗauke da sunan Aziza. Cikin karkarwa da jin sanyi ta kira ta tare da karawa a kunnenta, ta ce Aziza. Daga ɗaya ɓangaren Aziza ta ce subhanallah Zina, lafiya kuwa? Cikin kuka ta ce ba lafiya ba Aziza, ba kuka zaki ba, menene? Dan saisaitawa ta yi ta ce Aziza, ina ɗauke da cikin Tahir har na kwana 15. What? Zina? Cikin muryar kuka ita ma take faɗin haka. Ta ce I'm telling you ina ɗauke da shi. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya haka Zina? Ta ce wallahi tsautsayi Aziza. Lallai shi ne, amma Tahir ya sani? Ta ce eh ya sani. Ta ce to me ya ce? Wai ba shi ne uban cikin ba. Subhanallah, to wane ne? Wallahi Aziza, dan Tahir ba a hayyaci na ya raba ni da yanci na ba. Yaudara ta yayi akan wai na raka shi gidan sa Anti Maryam. Muna tafiya ya ɗauko alawa ya bani. Tun lokacin na dinga jin sha'awarsa na fusgata. Har ban san lokacin da na dinga yi masa wasu abubuwan ba. To anan ne yayi galaba a kaina har ya kai ni wani hotel. Bayan abin ya sake ni sai kawai na ganni tsirara. Na tabbatar da cewa buƙatar Tahir ta biya a kaina. A nan ne kuma na fara takaici mafi girma da muni a cikin rayuwata. Kuka Aziza ke yi sosai, ita ma haka. Shiru suka yi gaba ɗayansu mai ban tausayi. Aziza ta ce Zina, a zubar da cikin nan kawai shine rufin asirinmu. Ta ce Aziza kenan.
Mun ba wa Tahir dama kenan ya ci gaba da illata 'ya'ya mata. Ki yi tunani mai kyau mana, amma ba zan zubar da cikin Tahir ba. Numfasawa ta yi ta ce, bari zuwa gobe zan zo mu ga menene mafita. Cikin kuka ta ce, sai kin zo Aziza. Kashe wayar ta yi ta jefa a bayanta, sannan ta dinga jin wani sabon kuka tare da tsinewa maza a rayuwarta. Ta fara ayyana abin da za ta yi wa Tahir don ganin ta illata shi. Da wannan burin gwanin iya sata yi awon gaba da ita. Yau tun asuba Zina ta tashi ta yi wanka ta shirya tsaf, amma yau zuciyarta na mugun tashi. Babu abin da harshen ta ke buƙata sai goro. Cikin fara'a ta fito suka gaisa da ma, sannan ta doshi hanyar fita. Sunan da ta kira tare da cewa, ina kuma zaki je da sassafe haka? Ya tsana fuska ta yi ta ce, wallahi ma bakina ne babu daɗi, shine zan samo goro a wurin Lawali ko zan ɗan ji daɗi. Murmushi ta yi ta ce, kin fara jin sauƙi kenan, amma kar ki daɗe dan ke baki iya zuwa gurin Lawali ba. Ta ce, to ma, ai yanzu nan zan dawo. Tana zuwa kuwa Lawali ya tare ta, sanin ta ce goro take buƙata. Cikin mamaki ya ce, goro? Ta ce, eh Lawali, bakina ne nake jin sa wani iri, shine zan ci. Guntu ya ɗauko ya bata, kai tsaye ta cinye shi tare da cewa ya ƙara mata wani. Bai Musa ba ya bata ta tafi. Zaunawa ta yi dab da mahaifiyar tata, daga bisani ta kwanta a cinyarta, sanin ta ce, ma, yaushe Abba zai dawo? Sakin fuska ta yi ta ce, gobe ne, saboda ya ce hankalinsa bai kwanta da ciwon ki ba. Duk abin da ya je ya dagule masa. Murmushi ta yi ta ce, Allah ka ji kan abbana kamar rabba ya nisa gera. Amin Zina, to nifa? Ta ce, ma, har da keke ma mana, aiko ne farin ciki na. Shafa kanta ta yi ta ce, Allah ya yi miki albarka. Ta ce, amin, na gode ma. Can kuma sai ga kiran abbanta. Abin da ya fara tambaya shine lafiyar Zina. Daga bisani ya tambayi ɗan farin cikin nasa wato Tahir. An shaida masa cewa lafiya ƙalau, kuma Zina ma ta samu ƙarfin jiki. Murna yayi sosai, sannan ya ce, Khalil na karatu sosai ko? Sannan ya ce, ai Khalil na karatu sosai. Murmushi ma kawai ta yi tare da cewa Allah ya taimaka. Bayan sun ƙare ne Zina ta ce, ma, wai me ya sanya Abba ya damu da Tahir ne kamar ɗansa? Wani irin kallo ma ta yi mata tare da cewa, ba na son shashanci, da Ibrahim da Habibu uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to don haka dole ne Tahir ya zama ɗansa tamkar ku. Yayanki ma sunan Ibrahim aka sanya masa. Ta ce, ma kenan, samun irin Abba sai dace, ni tun da na taso sau biyu na taɓa ganin Baba Ibrahim ɗin. Na zata ma Tahir ɗin ɗan Baba Malam ne. Murmushi ta yi ta ce, Zina kenan, kin yi wayan banza, gidan malam da kike ganin sa dan uwan iyayenku ne na jini, to bai haihu ba shine ya karɓi Tahir. Hakikanin gaskiya Dira alburusai ne ke saukar mata a zuciyarta yayin da ta tambayi kanta, duniya ina zaki da mu? Sannan ta lallaba da niyyar ta yi ɗakinta domin ta san wata shari'ar sai a lahira. Karab ta yi ido huɗu da Tahir, ga dukkan alamu kuma wanda ke biye da shi doctor ne. Nan da nan hanjin cikinta suka yi wani irin kuka tare da komawa kallon Tahir ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade